By the United Nations Organization General Assembly to celebrate social well-being of people afflicted with disabilities condition worldwide. We honorably invite government of Zamfara State, non-governmental organizations, institutions, and parents to join the special needs children in celebrating the day. I wish to welcome you all, and may God in His mercy take you back to your various destinations safely. The celebration is taking place with the support of International Rescue Committee, Zamfara State Zakat and Endowment Board, Sterling IBTC Bank, NURTW, Jaiz Bank, Save the Children International, and FOMWAN. Also, we have the contribution of Matan Arewa. We honorably appreciate the effort of all that put hands and pray to the success of this occasion. Outside Gusau Metropolis, Due to insecurity situation that resulted in the closure of all boarding schools in the state. We therefore solicit to the state government to, as a matter of urgency, one, include the school for special education among the school to undergo boarding system. Two, provide clinic to the school. Three, provide a good source of water and water supply. Four, to provide school bus for the school. Five, to provide security personnel. Six, to employ qualified special teachers for the school, as the teachers we have are not enough. Six, seven, to renovate and construct the staff quarters of the school, and to the introduction of 5,000 monthly allowances to students and special teachers allowances. In addition, we are appealing to the parents that are blessed with special needs children to enroll their children to school to acquire Western and Islamic education respectively. Finally, I wish to thank all that graced the occasion and safe return back to their various destination. Please permit me to say in Hausa. Rana ce wadda aka keɓe, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya, domin yin biki akan mutane masu naƙasa. Wannan rana, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ta, 3 ga kowane watan 12 na kowace shekara. A bisa ga wannan dalili muka ga cewa ya kamata a matsayinmu na makaranta mu shirya wannan, mu kira manya-manyan da ya kamata mu kira da kuma masu girma uwayen yara, domin su ainihin wakil ko kuma su ainihin wato zama waɗanda za su zo a yi wannan biki tare da suwa bisa ga ɗiyansu da suke nan ga. Da yake mun gayyaci mutane daga yawa daga gwamnati, sannan da kuma sauran wasu hukumomi domin yin wannan biki. Bisa ga wannan muka ainihin wato godiya da kuma jinjinar ban girma ga duk waɗanda suka sami halartar wannan biki. Muna fatan kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. A manya-manyan baƙi da wanda muka gayyata, muna masu tabbata muku cewa wannan biki da muka yi ainihin gabatar ko wannan makaranta ta yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa shine ya faru sanadiyar wani gagarumin neman taimako da muka yi ko muka samu taimakawar wasu manya-manyan ƙungiyoyi na a cikin wannan jiha. Daga ciki akwai ƙungiyar Save the Children and Save the Children, sannan akwai ƙungiyar International Rescue, sannan akwai ainihin hukumar zakka da waƙafi, akwai kuma bankin IBTC, da kuma wannan banki na IBTC ba a wuce sati 2 ba da ya kawo ma yara ɗalibai guda 100 uniform, ya kama guragu keke 15, ya kama makafi braille machine wanda za su yi rubutu da slate and stylus da braille papers don amfanin makahi don ci gaban iliminsu. Don haka wannan banki ko yaushe ba za mu taɓa mancewa da shi ba. Kannan kuma ya yi renovating wani ɓangare na classes guda bakwai da kuma toilet. Don haka ba za mu taɓa manta da wannan banki ba, ko yaushe za mu yi magana a kai ne. Sannan wannan ƙungiya ta Rescue, duk abin da za ku gani wanda za mu sha nan ga wannan ƙungiya da abincin da za mu ci, ita ce ta kawo mana shiya, alhamdulillahi. Zakat da waƙafi sun taimaka mana da maƙudan kuɗaɗe wanda suka yi adadin kusan 100,000. Akwai NURT da ainihin Jaiz Bank Wanda suka taimaka mana da kuɗaɗe. Sannan akwai hukumomin da suka ba mu dama domin yin wannan abu tare da support ɗinsu da shawarwarinsu da kuma addu'o'insu. Muna godiya duka, Allah ya saka da alheri. A ainihin zan yi kira ga ainihin uwaye waɗanda Allah ya ba baiwa ta samun waɗannan ɗiya masu baiwa, wato su ne special need children, daga ko'ina suke. Muna ainihin godiya gare su da kuma kira gare su, waɗanda ba su kawo ɗiyansu makaranta ba su yi ƙoƙari su kawo. Sannan muna kira ga ainihin ita gwamnati akan wasu matsaloli da muke da suwa a cikin waɗannan makaranta. Wannan matsaloli na ɗaya shine wannan makaranta babu wata da take da irin ta daga nan ne ga sai Gumi. Sannan muna da local government guda 14. Kowace local government akwai waɗannan yara suna can swaƙi. Kuma ba abin da za mu yi da gwamnati da uwaye da kuma sauran masu iya taimakawa, ba abin da za a yi kawa mutum illa ka bashi ilimi. Waɗannan mutane ina ganin ba abin da ya kamata mu yi masu illa mu zaƙalo su, sannan mu zo masu ilimi. Sannan gwamnati da ya ƙoƙarin mai da wannan makaranta ta kwana, ana ba su abinci, kuma ya kasance ana taimaka ma yara da kuɗi wanda za su ɗan rinƙa sayan omo suna wanke kayayyakinsu, aƙalla ₦5,000 kowane wata. Muna fatan wannan gwamnati za ta yi wannan ƙoƙari a cikin wannan hali. Bayan wannan, akwai buƙatar a gina mana asibiti wanda idan muka samu matsalar rashin lafiya ba sai mun yi wahalar zuwa asibiti. Muna da clinic wanda za a ɗan diba muna emergency cases in sun taso. Bayan wannan, muna da buƙatar a gyara mana gidajen malamai kuma a gina mana wasu, domin gidajen da malamanmu suke ciki abin akwai ban tausayi. Kuma mahiyawancin malamanmu dukkaninsu fiye da rabi waje suke kwana, ba nan suke ba. Akwai buƙatar a gina mana malamai. Sannan wannan makaranta malamanta sun karamta. Muna da ainihin boarding school, muna da abin nan gai, muna da sashen secondary school, babban secondary SS, muna da junior secondary school, muna da primary section, muna da ainihin har abin nan ne ga wanda muke reno a matsayin nursery school, amma malamanmu sun takaita. Duka duka malaman ba su wuce malami 30 ba. Muna da category kuma ya kai category guda huɗu. Muna da makafi a ciki, muna da yamara wanda suke da ɗan taɓin ƙwaƙwalwa, muna da ainihin guramu, muna da kurame. Don hakan ga kowane kuma yana nashi ɓangare, tun daga primary 1 har SS3 muna da su. Don haka muna buƙatar gwamnati kula da wannan, a ƙara muna malamai waɗanda suke qualified special, kamar yadda na ambata, malamai waɗanda suka ƙware akan special education. Sannan muna buƙatar a samu da wannan makaranta ruwan sha isassu wanda za su wadatar da wannan makaranta. Kuma muna buƙatar gwamnati ta dibi yiwuwar malaman da suke karantarwa nan a yi masu wani ihsani, a bambanta su da sauran malamai, kamar yadda aka ce special teachers, ya kamata a samu wani abu special gwamnati ta yi masu. Wannan shine babban kira na ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara mai adalci. That is special salary. Daga ƙarshe, ina ainihin godiya ga duk wanda Allah ba ikon zuwa a nan wannan wuri domin ya ainihin zo nan ya taya mu murna a cikin wannan rana da ya koma gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga shi ga alama kila kamar principal ne na makaranta ta masu buƙata ta musamman take garin Gusau a Tudun Wada. To ga shi na ofis ɗin shi, ga kuma wasu nan, ga alama mahaifi ne ya zo da 'ya'yan shi a kila ko admission ne, bari mu saurara mu gani. Ya ce bayan sun gaisa, ya ce, "Daga ina ka zo? Me ka je?" Ya ce, "Na zo ina neman admission wa 'yata, ga ta nan gurguwa ce." Ya ce, "To barka da zuwa, barka da zuwa. Amma daga ina ka zo, ranka ya daɗe?" Ya ce, "A ni ɗan Gusau ne, na zo ne daga Gusau, ina neman admission. Nawa ne kuɗin?" Ya ce, "500 ne kawai." "500? Yanzu admission a makarantar special school 500?" Ya ce, "To ya an kai haka? Na zata kuɗin ya fi haka. Ashe 500 kaɗai admission. Kuɗin registration gaba ɗaya." Ya ce, "Ya an kai haka? Mun zata abinmu saboda special school ce." Ya ce, "Ai saboda mai girma gwamna, a wani Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ƙarƙashin hukumar ilimi ta wadda kwamishina Dr. Waratau yake jagoranta, an sauƙaƙa komai yanzu." Ya ce, "To alhamdulillah, masha Allah, masha Allah."
To gashi nan an yi wa yarinya admission, kuma insha Allah za a ba ta class. Za a ba ta class. Masha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, ga yarinya nan an nemi admission kuma an ba ta admission kuma ta zauna a aji. To har wa yau ga wani mahaifin nan, ga alama shi ma nashi ɗaliban nashi yaran ne ya kawo. To ita wannan makauniya ce. A'a, wannan makauniya ce. To bari mu gani. Wannan makarantar dama har da makafi ana ba admission. To ya ce ga ni na zo ina da ya makauniya ga tan. To shi wannan kuma shi mene ne? Au, shi kurma ne. Shi kurma ne, aboki yake ga shi mai yar. Ya rako shi, ya ce daga ina ka zo? Ce daga Bungudu na zo. Ce barka da zuwa. Ya ce a nawa ne kuɗin? Ya ce a 500 ne kaɗai. 500? A'a, amma 500 very small, ƙaramin kuɗi, 500 kawai. Alhamdulillah, masha Allah, kai 500. Ya ce ai Dr. Dauda Lawal Dare ƙarƙashin jagorancin hukumar ilimi kwamishina, wato an sauƙaƙa al'amuran makaranta gaba ɗaya, iyaye yanzu ba su da wata wahala. Ce alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, da kyau, da kyau. To masha Allah, ya ce me sunan yar taka? Ce sunanta Khadija Muhammad. Masha Allah. To ga admission nan an buga stamfi, an cika fam, an yi komai. Masha Allah, ga kuɗi na an biya. Ita ma dai kamar waccan za a bata. Ya ce to shi wai shi wannan wane ne? Dukan su zai kome. Shi kurma ne yana tambaya. Bai san ya makaranta take ba. Ya ce ga wani abu nan za a ba su, menene? Tambaya yake yi, menene wannan? Ya ce mashi a ai sanda ce, wani material ne da hukumar a bankin to S S S S S T Stanbic suka kawo a matsayin gudunmawa a wannan makarantar. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To har yau dai ga principal na ya dawo office yana ta karɓar a new admission. To ga wani tuta kuma shi ma ya zo, wannan tsoho ya kawo 'ya'yan shi shi ma a makaranta domin ba su gurbin karatu a wannan makaranta ta buƙata ta musamman take Tudun Wada Gusau. Masha Allah. Kai wannan dattijo lalle ya tsufa ka warwara. Ya ce ina ne wa ‘ya'yana admission, yaro na gashi nan kurma ne amma shi ɗayan kuma mai ji ne. Ya ce to shi mai jin me ya kawo shi nan makarantar? Ya ce a na haife su su biyu, sun tashi su biyu, kuma shi wannan yana zuwa makaranta ta masu ji amma shi wannan ba su iya rabuwa tare, saboda haka yana so ya zo ya yi karatu tare saboda shi kan shi na ya ƙaru. To daga ina ka zo baba? Ce na zo daga Shinkafi. Ce Shinkafi? Ta subhanallahi. Ai fa ina baka haƙuri, wallahi ba boarding. Ba wurin kwanan su a makarantar nan, ba su da wurin kwana. Ya ce to ni ba wurin kwana. A'a. A za a ce ba wurin kwana. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ba. Muna fata insha Allahu mai daraja gwamna in Allah ya yarda za a ƙara buɗa muna a wato ba a za a ƙara buɗe wurin kwana wa ɗalibai insha Allah. Insha Allah kai ba ni ba Allah ya tashi ta gida. Ba ni ba Allah haba wanda magana ai ba daɗi. In ta fito daga Shinkafi. Wato kamar yadda muke gani ya uwa, wato kamar shi dattijon bai ji daɗin rashin boarding, ya taso daga Shinkafi ya kawo 'yar shi a ce babu wurin kwana. To ga wani new admission nan har yau. To wannan kalar yaro shi kuwa a to ina jin mai rashin ƙwaƙwalwa ne wanda ake cewa wato a student with intellectual disability. Ya ce na zo ina neman admission wa yaro na. Ya ce daga ina ka zo? Ya ce na zo daga Gumi, daga Gumi na zo. A to wannan yaro saboda tashi lalurar kaga yana shirin tserewa. Ya ce na zo daga Gumi amma ka sani ba babu boarding ana ba mu da boarding, ba wurin kwana gaskiya. Shi ai tuntuni an rufe saboda issue of insecurity, babu wurin kwana yanzu, ba a boarding, je ka dawo ake. Ya ce to yanzu ya za a yi ta? Ni na riga na zo na kawo yaro na kuma daga Gumi nake. Ce to yanzu dai kawai sai dai mu ce ka yi haƙuri mai ta addu'a, wala Allah ƙila mai daraja gwamna insha Allah zai consider ɗin wannan makaranta a ƙara buɗe wurin kwana insha Allah. To masha Allah, gashi nan ya haƙura, ya haƙura, ya haƙura, ya koma, ya haƙura, ya koma da.
Alhamdulillah, ga ɗaliba nan daga cikin new admission din da aka ba a kila ko ta ko wani requesting za ta yi. Ya ce ta ga principal ta isko yana ta ƙorafi, ya ce ka ta gaida principal, ta tambaye shi tana son a bata alli, malam ya aiko ta ba da alli a je a koyar. Ya ce to ke haƙuri, ba alli, wallahi ke haƙuri, ba alli, alli ya ƙare a makaranta. To ba alli ya za a koyar? Bari mu gani, to ya za a koyar ba alli a makaranta kuma? To ga wata ɗaliban nan ita ma dai daga cikin sabon admission din, ita kuma ko me lalurar ta, ta rako ta ce ita wannan makauniyar ba ta lafiya, zazzaɓi take ji, zazzaɓi take ji, ba ta lafiya. Take to ya haƙuri, bari in gani, bari in gani. Principal ya ruɗa, ce to wallahi ba magani, magani ya ƙare a makarantar nan. Ce kuma babu clinic, ba mu da clinic a makaranta. Ce ka bari in je in kawo mashin ɗina, na tuna mashin na wallahi ba shi da mai, ba shi da mai, ba mu da mai a mashin. Ta ce to a jawo mota, a jawo mota. Ce wallahi makaranta for the past 10 years ba mu da makaranta, ba mu da mota a makarantar nan. To da ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ka subhanallah, to a ce ba magani a makaranta, ba clinic, babu alli, kuma babu mota, ka akwai matsala kawai. Gaskiya akwai da. To bari mu gani me zai wakana kuma. Ka ga principal korafi yake, ya ce ke cewa ba alli, ba clinic, gashi makarantar, gashi gaba ga ba bus da ɗaukar ɗalibai a kai su asibiti, ce kai akwai matsala. Muna roƙon Allah ya sa honorable mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, Allah ya sa ya la'akari da wannan makaranta, ya sa ta cikin makarantun nan da za a ƙara buɗe boarding insha Allah. Allah ya yi mana wannan. Ce the fact that alhamdulillah gwamnati ta sauƙa al'amari, amma kuma dai still muna fuskantar matsaloli saboda ba mu iya yi, ba mu iya overcoming na ce to ga wasu ɗalibai na hango su ma rashin lafiya ce ka bari mu da wata. Wa ƴan uwa, alhamdulillah wannan.
Mune ma duk waɗanda annan maraba da zuwa tare da taya ɗalibai da sauran al'umma murnar wannan rana. A jam'iyyar Mata Arewa jam'iyya ce ko kuma ƙungiya ce wadda yake ba ta siyasa ba. A ƙungiya ce wadda aka kafa tun lokacin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto marigayi, Allah ya musu rahama. A tun 1962-61, tana da rassa dukkan jihohi na arewacin Najeriya. Mambobin jam'iyyar Mata Arewa sun ƙunshi mata da ke zaune ko waɗanda aka auro a cikin waɗannan jihohi. Alhamdulillahi, a Zamfara State wannan ƙungiya ta daɗe tana aiki. Makasudin jam'iyyar Mata Arewa shine haɗin kai na mata da tanadar mu 'yan uwanmu mata da iyalai abubuwa na jin daɗi da more rayuwa, kawar da fatara da kula da yara ƙanana. A dalilin wannan shi yasa yau muka halarci wannan wuri saboda mu taya waɗannan iya namu murna, sannan mu yi musu jawabi na su kula da kansu, su yi haƙuri da lalurar da Allah ya aza musu, kuma mu tabbatar musu da cewa kowa yana iya kai wani matsayi na rayuwa in ya sa ma zuciyar shi. A disability, kamar yadda aka cewa, ba shi ne zai ka hana ka zama ko ka cimma burinka ba. Insha Allahu, tare da taimakon Allah da al'umma da kuma gwamnati, insha Allahu mutum zai cimma abin da ya buƙata na rayuwa. A dalilin haka yasa jam'iyyar Mata Arewa ta zo da wani ɗan abu kaɗan waɗanda za mu raba ma yara. Dukkan yaron da annan makaranta zai amfana da abin da muka zo da shi, duk da yake kaɗan ne, amma kuma muna fata Allah ya sa mu abin da za mu ba da albarka. Allah ya tabbatar mana da alheri da zaman lahiya. A marasa lahiya mu Allah ya ba su lahiya. Allah ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali. Na gode, Allah ya saka.
It's the day that we join the world in the celebration of the Day of the People with Ability. With ability. You don't call them people with disability. Allah has His wisdom for making them like this, and He has His wisdom for us, giving birth to them Being their brothers keepers and also a family. It's really commendable on the part of these donor organizations for always supporting these activities in this school. I know since 2013, there was an organization under DFID, SAVI, that has been supporting this International Day for Disability. So it's a remarkable day, and we have to commend the effort and commitment of the principal of this school, both past and the present administration. It's with heartful gratitude that the State Ministry of Education always give kudos for their determination, for their spiritedness in seeing that these special students are not left behind. We are talking about special need, and presently, the State Ministry of Education, under the auspicious leadership of His Excellency Dr. Dauda Lawal, is trying his best to see that we have an inclusive education in Zamfara State. Ina muku albishir